Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kifar da su, ya kuma halakar da su. Duk abin da kake jin kana da shi a yau ya baka damar kai zalunci, to ka sani wani ɗan ɓangare ne Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ara maka, a koda yaushe zai iya kwacewa. Kuma abin da ka aikata na zaluncin nan yana nan akan kanka, wallahi sai Allah ya tambaye ka akai. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai al'amarin zalunci mummuna ne. Irin damƙa da kamu da Allah yake wa azzalumai ba shi da kyau, ba shi da daɗi. Mu duba aya ta 102 suratu Hud. Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa, ai kamar haka ne damƙar Ubangijinka idan ya tashi damƙar wata alƙarya da mutanen cikinta suka yi zalunci, lallai damƙar Allah mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani ne. Ya ku ‘yan uwa muminai, dole ne mu guji zalunci, kuma mai kira ga dukkan azzalumi ya mayar da wukan, ya dakatar da wannan tsari da ya ɗauko na zaluntar bayin Allah, domin makomar azzalumai ba ta da daɗi. Daga cikin makomar azzalumai, Allah mabuwayi da ɗaukaka baya ƙaunar azzalumai kuma baya shiryar da su. Allah baya gafarta musu sai abin da Allah ya ga dama. Kai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta dacewa da cin nasara a gidan duniya da lahira ga mutane ko mutumin da yake azzalumi ne. Ku tsaya mu saurari wannan ayar, mai la'akari da tunani da tadabburi a kanta. Aya ta 57 a suratu Ali Imran, a ƙarshen ayar Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa lallai Allah baya ƙaunar azzalumai. Ya faɗa a suratul Baqara aya ta 258, ya ce Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance cikin zalunci, mutanen da suka zama azzalumai. Mu duba suratul An'ami aya ta 21, Allah ya ce yadda al'amari yake, su azzalumai ba sa cin nasara, ba sa samun cikan buri da biyan bukatarsu, la a nan gidan duniya bare kuma a gidan lahira. Mu duba aya ta 168 zuwa aya ta 169 a cikin suratul Nisa'i. Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa lallai waɗanda suka kafirce ma Allah kuma suka zalunci bayin Allah, Allah bai kasance wanda zai yi gafara a gare su ba, kuma Allah ba zai shiryar da su wata hanya ba sai hanyar wutan jahannama, su shiga su dawwama har abada a cikinta. Wannan wani al'amari ne mai sauƙin zartarwa da gudanarwa a wurin Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ya ku bayin Allah muminai, duk wanda yake da wani abu na isa, na mulki, na shugabanci, yake ganin zai zalunci bayi ta hanyar hana musu haƙoƙinsu, ko ta hanyar rushe musu gidajensu, ko ta hanyar rushe musu shagunansu da wuraren kasuwancinsu da suka kafa su a bisa tsari, ko kuma ta hanyar cin dukiyarsu ba bisa daidai ba, ko ta hanyar keta alfarmarsu, ko ta hanyar taimakawa a zubar da jininsu, ko ta hanyar yi musu gatse da izgili da ba'a da wawantar da tunani da hankulansu, da kuma yin ƙarya a kansu suna ji suna gani, ba kunya ba tsoron Allah. Mutum ya fito ya riƙa faɗan ƙarya, shi ya san ƙarya yake yi, kuma duk mai sauraren shi ya san ƙarya yake yi. Wannan lalacewa ya isa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga irin wannan taɓewa da ƙasƙanci. Allah ya tsare mu daga irin wannan wulaƙanci da taɓewa. Wallahi babu ƙasƙanci da wulaƙanci da ya wuce ka fito ka riƙa gaya wa mutane ƙarya don ka yaudare su. Burinka a cikin kashi 100 a samu mutum 10 da suka yarda da abin da ka faɗa, ko da kashi 90 sun san ƙarya kake yi, kai buƙatar ka ta biya. Ina amfanin wannan? Ina amfanin wannan? Mecece ribar da za a samu a sakamakon haka? A gidan duniya ba karama, a gidan duniya ba mutunci, ba girma, ba daraja a tare da kai, da za ka fito ka riƙa yi wa mutane ƙarya. A yau ka ce abu san ba zai faru ba, Gobe ka saki al'amarin da kake so ka yi na cutar da al'umma da kuma raba su da ayyukansu. Ya Allah, kai mana maganin azzalumai. Ya ku ‘yan uwa muminai, har wa yau duk abin da wani azzalumi yake aikatawa ta hanyar kunyata mutane, ta hanyar tozarta su, ta hanyar taɓar da su, ta hanyar watsa su da tarwatsa su da su da iyalansu, ta hanyar jinkirta musu haƙoƙinsu na albashinsu ko na fenshon ɗinsu wanda dokar ƙasa ta tanada musu, ta kuma ce dole a biya su akan kari, kuma kuɗin yana nan. Duk wanda yake wannan, ko shakka babu ya sani ba zai tafi a haka ba, wallahi wallahi ba zai ci bulus ba, ta hanyar raba su da ayyukansu, ta hanyar koransu babu gaira babu dalili, babu wani laifi ko wani aiki na barna da suka yi wanda doka ta ce duk wanda ya wannan barnan ko laifin a raba shi da aikinsa a kore shi. Sai dai kawai dan ana son abin da ake biyan su a tattara a mai da shi wani lalitar, wata lalitar ta daban, a mai da shi wani aljuhun na daban domin a amfana da wannan. To ka sani ba za ka amfana da su ba, wallahi ba za ka ci a hankali kwance ba, sannan ba za ka zauna lafiya ba. Duk wanda yake zalunci to ya sani ƙarshensa kenan. Duk wanda yake ganin zai yi wannan kuma ya tashi ya tafi haka a bulin, babu abin da zai same shi a nan duniya, hakan an koma gaban Allah lahira babu abin da zai same shi, to ya yaudari kansa, ƙarya yake yi wallahi. Sai ya ga sakamakonsa tun a gidan duniya kafin ya je gidan lahira. Wannan alkawarin Allah ne, sunnar Allah ce a bayan ƙasa. Dole za a tsaya a gaban Allah, wanda ya zalunci da wanda aka zalunta, kowa zai tsaya a gaban Allah mabuwayi da ɗaukaka, a gaban wani kotu wanda yake na adalci, babu zalunci, kotun Allah maɗaukakin sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka kuma zai yanke hukunci, hukunci na adalci a wannan ranar da babu wani mai baka tsaro, babu wani mai baka kariya, baka da 'yan sanda, baka da sojoji, baka da wani duk jami'i cikin jami'an tsaro da za ka riƙa yawo kana tafiya da su domin su baka kariya. Daga kai sai kai, sai kuma wanda ka zalunta. A haka za a tsaya gaban Allah Maɗaukakin sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka baya karɓar rashawa. Baka da wata alfarma, baka da bakin da za ka yi ƙarya ko ka tura wasu su zo su yi bayani na ƙarya, su ba da shaidan zur akan abin da ba su ji ba su ce sun ji, akan abin da ba su gani ba su ce sun gani. Duka a gaban Allah Maɗaukakin sarki babu wannan. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, mu duba Suratul Hajji aya ta 69, ya ce Allah zai yi hukunci a tsakaninku ranar tashin alkiyama cikin abin da kun kasance kuna yin husuma da saɓani a kansa. Haka al'imam Muslim ya ruwaito wani hadisi a sahih ɗinsa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce wallahi sai kun sauke dukkan haƙƙin da ke wuyanku, sai kun biya dukkan haƙƙin da ya rataya a wuyanku, sai kun ba wa masu haƙƙin nan haƙƙinsu ranar tashin alƙiyama. Kai saboda haka ma har tsakanin akuya mai ƙaho da akuya mara ƙaho da ta yi amfani da ƙahonta waccan ta cutar da mara ƙahon, sai Allah madaukakin sarki ya biya mara ƙahon haƙƙinta daga wancan mai ƙahon. Akuya da ba a ce mata yi ko bari ba, akuya da ba a bata hankali an bata shari'a ba, sai Allah madaukakin sarki ya yi hukunci tsakaninta da ita da wacce ta zalunta. To me kake tunani gani da kai da waɗanda Allah madaukakin sarki ya halicce su, ya ba su lafiya, ya ba su hankali, ya ba su shari'a, ya kuma ce su bi ta, ya kuma hana ai zaluncin? Ka san Allah madaukakin sarki ba zai bar wannan ba, wallahi zai bi kadu, sannan kuma zai kwaci haƙƙin dukkan mai haƙƙi daga wanda ya zalunce shi. Allah ka tsare mu daga zaluntar bayinka. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika zalunci haramtaccen al'amari ne a komai kuma ga kowa. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, Ya faɗa yake cewa saboda haka ne adalci ya kasance wani al'amari ne na wajibi a cikin komai da komai kuma ga kowane mutum. Zalunci ya zama haramtaccen al'amari a cikin komai da komai kuma ga kowane mutum. Baya halasta mutum ya zalunci wani a tun farko ma, wannan ba halas ba ne. Wanda za a zalunta ɗin musulmi ne ko a'a kafiri ne wanda ba musulmi ba. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku zan masu tsayuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, masu ba da shaida a bisa adalci, kada ƙiyayya da gaba da jin haushin wasu da kuke tare da shi ya hana ku yi musu adalci. A'a, ku yi adalci, wannan shi ya fi matso da ku zuwa ga jin tsoron Allah da takawa. Mu duba Suratul Ma'ida aya ta 8. Ƙarshen zancen Ibnu Taymiyya kenan, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ku ƴan uwa muminai, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya haramta yin zalunci, ya kuma yi alkawarin narkon azaba ga dukkan wani azzalimi, azaba mai raɗaɗi a nan gidan duniya da kuma in an koma gaban Allah a gidan lahira. Wannan shine abin da zai rarrashi wanda ake zalunta. Ya ku waɗanda aka zalunce ku, ku sani kuna da abin da zai kwantar muku da hankali. Abin nan da aka yi muku na zalunci ba zai tafi a banza ba. Wallahi buƙatuwar ku zuwa ga wannan abin da aka zalunce ku a kan shi a lahira ya fi buƙatuwar ku zuwa gare shi a yau. Ku gode wa Allah madaukakin sarki, ku dogara gare shi, ku nemi hanyar rayuwa wacce za ku rayu mai inganci, ku bauta wa Allah Ubangijinku, ku koma gaban Allah ku ga yadda Allah zai yi da azzalumin da ya zalunce ku. Allah ba zai bar shi ba wallahi. Wannan zai zama abin da zai kwantar wa wanda aka zalunta hankali, ya rarrashe shi, ya ba shi magana, ya samar mishi da natsuwa da kuma zaman lafiya a cikin zuciyarsa. Ya yi tunani, kada kwakwalwarsa ta kulle, ya yi tunanin samar da hanyar rayuwa, ya yi tunanin samun yadda zai yi ya ruba wa kansa asiri ba tare da ya je ya aikata wani aiki cikin miyagun ayyuka wanda frustration yake tunkuɗa mutane zuwa ga irin waɗannan ayyuka ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika musibu da bala'o'i suna sauka akan wanda yake azzalumi ne tun a gidan duniya. Na daga cikinsu tasirin zalunci akan azzalumi, shi azzalumi ba zai taɓa samun rayuwa mai daɗi mai inganci ba. A koda yaushe yana cikin tsoro da fargaba, yana cikin tararrafi da tashin hankali na jin tsoron waɗanda aka zalunta ɗin nan akwai yiwuwar su dawo su mayar da martani a kansa ko kuma akan wani nashi. Ko da yaushe zai zama cikin tsoro na daga ɗaukar fansa daga waɗanda aka zalunta ɗin nan. Zai zama cikin tsoro da fargaba in yana da hankali daga addu'o'i miyagu da waɗanda aka zalunta suke yi akan wanda ya zalunce su. Kuma ku sani, addu'ar wanda aka zalunta babu shamaki tsakaninta da Allah Maɗaukakin sarki. In dai an zalunce ka, ka buɗe baki ka ce Allah ka bi min haƙƙi, to ka tsaya ka sa ido kawai ka ga abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi na ɗaukan maka fansa akan wanda ya zalunce ka. Daga cikin abin da ke samun azzalumai tun a nan gidan duniya, musibu da bala'o'i za su ta afka musu. Wani a ce duk in an yi lokaci bayan lokaci yakan faɗi cikin rashin lafiya. Wani a ce farfadiya ke bugar da shi. Wani a ce ya rasa sukuni, baya iya bacci. Wani a ce kaza, wani a ce kaza, wani a ce kaza. Duka waɗannan yana daga cikin sakamako da azzalimi yake girbewa tun a nan gidan duniya kafin a je lahira a tsaya gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kuma duk yadda ake ganin shi cikin dariya, duk yadda ake ganin shi yana walwala, ba walwala ba ce, ba dariya ba ce, ya fi kowa sanin halin da yake ciki na kuncin rayuwa. Don kullum akwai burin shi a gaba, kuma Allah ba zai cika mishi wannan burin ba. Wannan kawai ya ishe shi musiba da bala'i. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ya ku ƴan uwa muminai, ko shakka babu wannan a gidan duniya kenan kafin a je gidan lahira. Amma in an je gidan lahira, matabbata, madawwama, gidan gaskiya, abin da zai fara sauka akan azalimi shine tsinuwar Allah madaukakin sarki.
Da nesanta shi barin rahamar Allah madaukakin sarki. Allah ya faɗa, mu duba Suratul Ghafir aya ta 52, ya ce a ranar da dukkan wani hanzari da uzuri da azzalumai za su gabatar, wannan ba zai amfane su da komai ba. Suna da tsinuwar Allah da la'antarsa a kansu, kuma suna da mummunan gida inda Allah madaukakin sarki zai mayar da su. Ya ku ‘yan uwa muminai, ranar tashin alkiyama shi wannan azzalimi da yake zaluntan bayin Allah saboda wata dama da Allah madaukakin sarki ya bashi a hannunsa, to ku sani a ranar lahira Allah mabuwayi da ɗaukaka ba zai bashi dama na masu ceto su cece shi ba, ba kuma zai yarda wani mai taimako ya taimake shi ba. Babu wani wanda zai nuna mishi soyayya ko ƙauna, kowa zai ki shi ne. Waɗanda suke tare da shi a nan gidan duniya suke goya mishi baya, suke nuna su ne ‘yan amutun shi, to a can su za su fara yi mishi bore, su za su fara tsine mishi da gujewa daga gare shi, saboda irin bala'in da za su hanga ya tunkaro shi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, mu duba Suratul Ghafir aya ta 18, ya ce su azzalumai ba su da wani majibinci ko masoyi na hakika, ba su da wani maceci wanda zai gabatar da buƙata kuma Allah madaukakin sarki ya saurari wannan buƙatar ya amsa musu, domin wancan azzalimin ya samu mafaka, ko wancan azzalimin ya samu matsayarta, ko kuma ya samu inda zai ji sauƙi da sassauci a wannan lokaci a gidan lahira. Haka Allah ya faɗa. Mu duba aya ta Suratul Baqara aya ta 270, Allah yake cewa su azzalumai ba su da mataimaka da za su taimake su. Na daga cikin abin da ke faruwa da azzalumai a gidan lahira, za su shiga cikin nadama, za su ciji yatsa, babu kuma ranar wannan nadama. Wannan cizon yatsan ba zai musu komai ba, domin lokacin da ya kamata a yi nadama a ciji yatsa shine a nan gidan duniya, amma an ƙare rayuwar ba a yi ba, an ƙare rayuwar abin da aka yi na zalunci ba a mayar ma masu haƙƙi haƙƙinsu ba, an koma ga Allah maɗaukakin sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Suratu Yunus aya ta 54, yake cewa lallai waɗanda suka yi zalunci a gidan duniya, inda za su mallaki duniya gaba ɗaya a ce tasu ce wannan duniyar, da sun ɗauka sun ba da ita a matsayin fansa don su kwaci kansu daga irin abin da ke fuskantar su na ƙalubale da bala'i da azabar Allah madaukakin sarki da suke gani su da idansu. Za su sirranta nadama a cikin zukatansu lokacin da suke ganin azaba a gabansu, kuma za a yanke hukunci a kansu, hukunci irin na adalci wanda babu zalunci. Kenan idan kai zalunci, hukuncin adalci kai ka san cewa shine ka ɗanɗana hukumar abin da ka aikata na zalunci, kuma Allah baya zalunci. Ya ku ƴan uwa muminai, mu tsaya da kyau mu kalli irin halin da al'umma suke fadawa ciki a sakamakon wani nau'i na zalunci da wasu daga cikin shugabanninmu suke gudanarwa, na yadda ake rushe gidajen mutane, na yadda ake rushe shagunan mutane, na yadda ake raba su da ayyukansu a daidai wannan gabar, kuma ana fatan wai a zauna lafiya. To sai in ji ta ina? Sai in ji ta ina? In ana neman zaman lafiya, adalci ake yi. In ana neman zaman lafiya, sassauci da rangwame ake yi. In ana neman zaman lafiya, taimakon jama'a ake yi a gina su. Yanzu dan an kori ma'aikata da yawa, an zo an gina titi, ina ranar wannan titin? Mutane na mutuwa. An zo an gyara wutar lantarki, ina ranar wutar lantarkin? Wa zai amfana da ita? Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga taɓewa. Yanzu kai azzalumi, ya kake tsammani a ranar tashin alkiyama waɗanda ka zalunta su zo su ci kwaikwaye ka, wannan ya sha wuyanka, wannan ya riko hannunka, wannan ya kama ƙafarka, Saboda yawansu ma akwai wanda in ya nemi inda zai kama a jikinka ba zai samu ba, sai dai wani wanda ya kama ka shi ma ya kama shi domin a gane shi ma yana cikin waɗanda aka zalunta. Wannan ya ce ya zalunce ni, ya yaudare ni. Wannan ya ce ya zalunce ni, ya yi min algushu. Wannan ya ce ya zalunce ni, ya ci dukiyata. Wancan ya ce ya zalunce ni, ya riƙe min albashina. Wancan ya ce ya zalunce ni, ya kore ni daga aikina ba bisa ƙa'ida ko hakki ba. Wancan ya ce ya zalunce ni, ya rushe min gidana. Wancan ya ce ya zalunce ni, ya rushe min shago wurin neman abinci na. Yanzu yaya za ka yi da irin waɗannan mutanen? In akwai wanda an yi musu wannan a bisa ƙa'ida, to ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba. Kashi 90 cikin 100 duka ba bisa ƙa'ida aka yi ba. Kuma wallahi Allah ba zai manta ba, yana nan a rubuce, sai Allah ya tambayi kowa. Muna faɗan irin wannan tun a lokacin da mutum na iya gyarawa, sannan mu yanki hanzari da uzuri a gaban Allah Maɗaukakin Sarki mun faɗa, don kar ya zo ranar lahira ya ce shi bai sani ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, a daidai lokacin da mutane suke makalkale da azzalumi, a ranar lahira sai ya ji sauti na kiran Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa a yau za a saka ma kowace rai da irin abin da ta aikata, a yau babu zalunci, kuma Allah mai gaggawar hisabi ne. Mu duba aya ta 17 a Suratu Ghafir. Daga wannan lokacin zuciyar azzalumi za ta hargitse, ta firgice, za ta nemi ta buga inda zuciya na bugawa a lahira da ta buga. To amma za ta so ta bugan, amma ba za ta buga ba wallahi. Sai ta ɗanɗana hukumar Allah irin ɗaci da raɗaɗi da kuka da hawaye da kasa bayin Allah a duniya, wallahi sai ka ɗanɗana shi ranar lahira. Sai ka ɗanɗana shi ranar lahira. Ya ku ‘yan uwa muminai, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin wata ayar yake cewa kar ka taɓa zato da tsammani cewa Allah yana gafala ko ya rafkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. Ko da ya ba su aron lokaci, to yana jinkirta musu ne zuwa ga wani yini, wata rana wanda idanu za su kakkafe, suna masu kaskantar da kansu, suna miƙa wuyansu, idansu in sun kifa baya dawo musu, sannan zukatansu a firgice, zukatansu a hautsine, a yamutse. Kai wa mutane gargaɗi ranar da azabar Allah Maɗaukakin Sarki za ta sauka a kansu. Waɗanda suka yi zalunci haka za su riƙa buɗe baki suna magana, suna cewa ya Allah ka jinkirta mana, za mu koma duk abin da muka yi za mu biya, duk abin da muka yi na zalunci za mu gyara, dukkan wani haƙƙi za mu sauke. Amma ina, yanzu ne kake da dama, in akwai wani abu na zalunci a tare da kai, ni ko kai, kowa ya gyara, kowa ya sauke. Domin wallahi a can babu ranar, babu sarari, babu dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da wani duniya domin ya gyara wani abin da ya ɓata a nan gidan duniya. Sukan ce ya Allah ka jinkirta mana zuwa ga wani ajali, wani lokaci nan kusa ma ka gani, za mu amsa kiranka, za mu bi da'awar manzanninka. Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Ashe ku a baya ba ku rantse da Allah ba wanda ya isa ya kawar da ku ba, ba ku rantse da Allah kun gagari kowa ba, ba ku rantse da Allah duk wanda ya ja da ku ya yi fada da ku sai kun kai shi ƙasa ba. Wasakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum, kuka zauna a gidajen waɗanda suka zalunci kawunansu. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, sannan yadda muka aikata da su ya bayyana muku. Wa darabna lakumul amsal, mun buga muku misalai, amma duka waɗannan ba su yi tasiri ba. Sai yau da kuka ga azaba kiri da muzu, Za ku ce a jinkirta muku wani ɗan lokaci nan kusa za ku gyara, babu wannan ƙofar. Wannan musibar ta isu, wannan nadama da cizon yatsa ya isu a wannan rana, ranar da Allah mabuwayi da ɗaukaka zai zo domin yin hukunci da rabewa tsakanin bayansa da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki na adalci, a ranar da azzalimi zai san cewa shi fallasashe ne. Duk abin da ya tara na dukiya, na matsayi, na mukami, na iko, na ƙasaita, a ranar zai zama fallasashe, ya fi kowa talauci. Zai zama ƙasashe, ya gaza. In a yau kana jin ba abin da zai gagare ka, to akwai ranar da za ka kasa ka gaza wallahi. Kowa ma sai ya tausaya maka. Ko a nan gidan duniya wanda ya san halin da kake ciki kai azzalumi, wallahi tausayin ka yake yi. Ba burge shi ko sha'awa kake ba shi, tausayin ka yake yi dan ya san kai ba komai ba ne. Ga wanda ya san Allah ya san duk wani azzalimi ba wata tsiya ba ce. In zalunci ake takama da shi yau ina Fir'auna? In tarin dukiya kake takama da ita yau ina Karuna? Duka waɗannan mu koma mu bibi Alƙur'ani mu ga yadda Allah ya yi da su. To bare kuma irin waɗannan 'yan kuciku ba mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu taɓewa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika akwai ciwo ƙwarai da gaske yanayin halin da ake jefa al'ummar musulmi, al'ummar jiha, ana sa su a wani yanayi na musiba da bala'i. Wallahi duk wanda wannan abin bai dame shi ba, to ya dawo ya kalli imanin shi, ya duba zuciyarsa. Wannan abin a tausaya ne. Wani ya ce an kore ni a aiki, ina da mata huɗu, ina da 'ya'ya 20, yanzu ban san halin da nake ciki ba. In ana maganan cewa duk kuɗin jihar Kaduna ana rabawa ma'aikata a matsayin albashi, yanzu wannan ba aiki ba ne? Ma'aikata 80,000 ko 100,000 ko an kwashe kuɗin jihar Kaduna an ba su a matsayin albashi. To ina sauran hanyoyin da ake bi ake tara kuɗi? Kuma waɗannan da aka ba su ɗin su kenan suke ci. Idan har za ka raba wa mutum 100,000 abin da zai wadace shi, to na yi imani su ɗin nan a ƙarƙashin su sai sun ciyar da mutum miliyan ko fiye. Wanda kuma babu abin da talaka yake nema a yau. Duk wani abu na jin daɗi ba shi yake nema ba, yana neman rufin asiri ne ya rayu. Abin da muke nema ke. Muna kira zuwa ga shugabanni, wallahi su ji tsoron Allah. Rayuwar nan ba matabbata ba ce. Kujera da matsayi da shugabanci ba madawwami ba ne. Yadda wani ya sauka ka hau, haka kai ma za ka sauka wani ya hau. Don in ba a sauka kai ma da baka hau ba. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. A yau ɗin nan matsalar mu abinci ne. Me yasa irin wannan bala'in sai dab da azumi ake yi shi? A daidai lokacin da zukata suke ƙoƙarin tattaruwa su natsu, su tsarkaka, su koma ga Allah Maɗaukakin sarki, a shagaltar da su da abin da zai hana su komai. Daidai da karatun Alƙur'ani wani an kore shi aiki ba zai iya ba. Daidai da zikiri da ambaton Allah wani ba zai iya ba. Adadin waɗanda za su ƙi yin azumi saboda an kore su aiki suna da yawa. Ba su da abin da za su yi sahur, bare kuma an yi buɗe baki me za su ci? Mu duba wannan. Muna kallon ‘yan uwanmu musulmi mu ce a zaɓe su, saboda muna ganin su suka san abin da Allah yake so. Su ne alal aƙalli suna jin Ƙur'ani, suna jin hadisi. To me yasa za a yi mana haka? Tsakani da Allah ba a yi mana adalci ba. Kuma ya zama wajibi a dawo a kalla a gyara.
Waɗanda aka kora a baya ba abin da aka biya su na haƙoƙinsu. Sannan kuma yanzu an ƙara koran wani, su ma su tafi a haka. Sannan an ce babu sulhu da ɗan ta'adda. Allah ka tsare mu tabewa. Ya ku ƴan uwa mu'minai, hakika al'amarin zalunci baya ɗorewa. Waɗanda dukkan wani nau'in aikin zalunci ya afka a kansu, ina ba ku shawara ku yi haƙuri, ina ba ku shawara ku ɗauki dangana, ina ba ku shawara kar wannan ya raba ku da Allah. Idan kuka zalunci wani, kuma sai an tambaye ku. Idan kuka cuci wani, kuma sai an tambaye ku. Idan kuka yi sata, sai an tambaye ku. Idan kuka ɗauki makami, sai an tambaye ku. Ku dawo ku natsu, ku san abin da kuke ciki. Sannan abin da muke gani na aikin gwamnati yanzu ya isa kowa ya gane aikin gwamnati ba abin yi ba ne. In kuma kana yi, to ba madogara ba ne. Ko menene albashinka, ka nemi abin yi. Domin irin wannan ranar ba ka da tabbas kai da kake ciki gobe ba za a ce ƙara gaba ba. To gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Irin sana'o'in da muke rainawa, mu dawo mu kama su mu riƙe. Idan ka zam kana tsaye da kafan ma ga wanda kuma zai zo ya ce ya hana ka sana'a, ma ga wanda zai zo ya ce ya hana ka albashi, ma ga wanda zai zo ya ce ya hana ka pension, ma ga wanda zai zo ya ce ya hana ka gratuity. Ya ku ƴan uwa mu'minin, dukkan ƙasashen da suka ci gaba da masu kuɗi a duniya, babu wanda za ka kalla ka ga ya yi kuɗi ne da aikin gwamnati. Beijing ita ce ƙasa gari da ta tara masu arziki, masu dukiya sama da kowane gari a duniya, kuma a China take. Ku je ku bibi tarihinsu, aikin gwamnati suka yi. Idan za ka ƙirga manya-manyan masu kuɗi a nan Najeriya waɗanda ake jin su ciki da waje da duniya gaba ɗaya, aikin gwamnatin suka yi. Me yasa kullum in ka shiga makaranta burinka ka gama ka kama aikin gwamnati? Ya ku iyaye, kira gare ku, tun da wuri mu ɗora 'ya'yanmu a turba ta sana'a. Mu ɗora 'ya'yanmu a turba ta sana'a, su yi karatu don su yaƙi jahilci, su samu ilimi. Amma ba don wai su yi aikin gwamnati ba, don aikin gwamnati ba tabbas. Allah maɗaukakin sarki, ka tsare mu daga zaluncin azzalumai. Ya Allah, dukkan masu haƙoƙi ka ƙwaci haƙƙinsu ka ba su. Ya Allah, dukkan masu haƙoƙi ka ƙwaci haƙƙinsu ka ba su. Ya Allah, duk wanda ka bashi mulki yake cutar da bayinka, ya Allah ka ƙwace. Ya Allah, duk wanda ka bashi mulki yake ƙuntatawa bayinka, ya Allah ka ƙuntata mishi. Ya Allah, abin da suke ji a ransu da zuciyarsu, ya Allah ka ɗanɗana mishi da shi da zuri'an shi gaba ɗaya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بشر فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء.
اللهم ونسألك لكل من يساهم في عمارة هذا المسجد وسائر المساجد، نسألك أن تتقبل منهم الحسنات وتكفر عنهم السيئات، تستر لهم العورات وتؤمن لهم الروعات وتخفف لهم اللوعات وتهدي لهم الذريات وتخلف عليهم بخير مما أنفقوا يا سميع الدعاء. اللهم خذ بأيدي رؤسائنا وولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المسلمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.